Yadda za ka yi amfani da TikTok ka fara samun customers a business ɗinka a yanzu. Abubuwan da za ka bi idan kana amfani da TikTok ko baka amfani da shi domin samun customers a business ɗinka. Ok, na farko daga cikin shi shine su wane ne kake saida ma kasuwancinka, that's target audience ɗinka kenan. Because dalilin shine akwai mutane dama wanda suna kasuwanci, but babban abin da ya sa ba samun customers saboda ba san su wane ne mutanen da ya kamata saida ma kasuwa ba. Suna yin kasuwanci generally, suna saida ma kowa. Now, abin da zaka fara yi domin ka fara making sales a TikTok da zaka fara identify na kasuwarka shine su wane ne ke bukata abin da nake saidawa. Iyaye ne, yan makaranta ne, mata ne kadai, ko mata da maza ne? Ka fara identify wannan su wane ne ke bukata abin da kake saidawa, farko kenan. Na biyu daga cikin shi kuma shine zaka fara creating content wurin warware masu wannan matsalolin su. Ka riga ka san matsalolin su ko kuma ka riga ka san abin da suke so. Let's assume yanzu a ce ni ina yin harkokin makeup. Abin da zan fara creating content akai ba wai posting kawai videos ina ba ko kuma na ba, a'a, ka fara magana game da abubuwan da za su taimaki mutanen da kake so ka attracting wannan customer naka. Misali, abubuwan da kake bukata, equipment wurin makeup ɗinki, abubuwan da kake bukata wurin abubuwa kaza, wannan abubuwan da ya danganci business ɗinka, kana ba su awareness, kai positioning kanka as an expert. Na biyu daga ciki, zan ƙara bada misali da business owners. Misali, yanzu a ce kina sai da harkokin leshe ko kuma harkokin su atamfa da sauransu, zaki da wasu rana kawai ki yi magana game da atamfa, ya ake gane atamfa mai kyau, ki magana game da texture ɗin da sauran abubuwa makamancin haka. Shine ake magana what giving value, creating content inda zai reasoning da audience ɗinki, ki position kanki as an authority. Okay, so na uku daga ciki shine ka fara bibiyan wanda suke irin kasuwar da kake yi, wanda suke samun result ɗin da yafi naka, ka gani wani mistake ne kake yi, ya suke attracting customers ɗinsu, ta ina suke kai su, ya suke yin marketing ɗinsu. Abinda muke kira turanci shine follow who know road. Ka bibi wanda suka san kasuwa suka fika ko kuma suka jima a cikin kasuwan suka fika, ka ga yaya suke, wani abubuwa ne kai ma za ka improving as a small business owner. Wannan zai taimaka ma sosai. In fact, zai baka result fiye da yadda baka tunani. Ka bibi wanda suke cikin niche ɗinka, ka ga irin yadda suke kasuwa. Da dama suna kasuwanci amma ba su tsaya su ba da attention game da yanayin competitors ɗinsu, su ga ya suke yin kasuwanci. Na ƙarshe daga cikin shi shine wa TikTok ad. TikTok ad zai taimaka ma sosai wurin making sales, because duk business owners ɗin da muke da su, mostly muna direct sales ne. Direct sales in the sense that directly daga inda mutane suka zo suna ƙoƙarin sai abin da kake so. TikTok ad zai taimaka ma sosai kai building visibility, ka kuma samu customer. But shawara na ƙarshe shine kada ka fara yin TikTok ad har sai ka fara creating content ideas da ya danganci game da kasuwancin ka da sauransu. Wannan zai taimaka ma kai boosting sosai da gaske. Idan kana son tips da strategy game da sales and marketing yadda nake sharing, ka duba link da ke bio ɗina, zai kai ka directly into my YouTube channel inda nake sharing dogayen bidiyo da suka yi magana game da wannan ilimukan. Ka kuma bibi link ɗina a profile ɗin, the same thing, zai kai ka directly into my YouTube channel. A nan nake sharing tips da strategy na sales and marketing a cikin wannan community ɗin. Kasance cikin shi domin samun update zai taimaka ma kan kasuwanci. Allah ya taimaka.